Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, kamar kowane lokaci a yau ma.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal na shirin ganawa da mahaifin Neymar don tattauna ɗaukar ɗan wasan daga PSG. Rahotanni sun bayyana cewa Neymar yana son barin PSG a wannan kaka, ya nemi ƙungiyar gudanarwa ta PSG gami da mahaifinsa da su taimaka masa ya nemi sabuwar ƙungiya. A cewar jaridar Foot Mercato, Al Hilal na matuƙar sha'awar siyan fitaccen ɗan wasan na Brazil, suna shirin tura tawagarsu domin ganawa da mahaifin Neymar don tattaunawa a karon farko. An san cewa ƙungiyar ta Al Hilal ta kashe maƙudan kuɗaɗe kuma tuni sun sanya hannu kan siyan manyan 'yan wasa a bana, ciki har da ɗan wasa Kalidou Koulibaly da Ruben Neves da kuma Sergej Milinkovic-Savic da Malcom kan kuɗi fam miliyan 150. Sai dai a wannan karon, a cewar rahotanni, za su kashe kuɗi da ya kai euro miliyan 150 ɗin kan ɗan wasa guda ɗaya kacal, domin Paris Saint-Germain ba za ta sayar da Neymar ba ƙasa da wannan farashi na euro miliyan 150. Shi kuwa ɗan wasa Isco ya samu sabuwar ƙungiya bayan hutu da ya samu na watanni 7 da ya yi. Ɗan wasan mai shekara 31 an gabatar da shi ne a sabuwar ƙungiya ta Real Betis. Tsohon ɗan wasan na Real Madrid ya koma ƙungiyar watanni 7 kacal bayan da ya ƙara yarjejeniya da Sevilla, waɗanda abokan hamayya ne ga ƙungiyar ta Real Betis. Ɗan wasan Isco ya yi rikici ne tsakaninsa da Sevilla. Tsohon kocin Jorge Sampaoli ya bayyana cewa an ƙyale ɗan wasan ne ya tafi bayan ya kasa cimma burinsa da yake buƙata a ƙungiyar ta Sevilla. A watan Janairu ne ɗan wasan tsakiyar Isco ya koma ƙungiyar Bundesliga da taka leda, wato Union Berlin. Yanzu dai da ƙarshe Isco ya dawo taka leda a Spaniya. Zai buga Real Betis a gasar La Liga da kuma gasar Europa Cup.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.